Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To dai a cikin duk abubuwan da muka saurara daga 'yar uwa malama, abubuwa ne waɗanda idan muka yi amfani da su za mu samu tawfiqi insha Allahu. Iya abun gwargwadon da dalilin da Allah ya sa dama ya halicci bayansa shine domin me? Domin su yi masa biyayya akan shari'ar da ya gudanar, wanda idan ka bi ta za ta kai ka har zuwa gidan aljanna insha Allah. Duka mu fatan mu kenan. Musamman kuma kamar misali yadda malama ta faɗa, ‘yan uwa mata, mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya gaya mana cewa me? Mu ne muka cika jahannama. Saboda me? Ya ce ya ma'asharan nisa, ko kuma ya ayyuhan nisa tasaddaqna fa inna akthara kunna ahlun nar. Ku yawaita sadaka saboda me? Da yawan ku ku ne ‘yan wuta. Wata mata ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, me yasa muka zama mu ne mafi yawan ‘yan wuta? Yace saboda me? Saboda ya ce yuksirna la'ana, kuna yawan la'anta, kuna da yawan tsinuwa, kuna da yawan faɗan abubuwan da ba su kamata ba. Yace wa yakfurnal ashir, sannan kuma kuna da kafircewa mazajen ku. Wayannan mazajen su ne al'ashir ɗinku, wayanda Allah ya sa za ku rayu da su na abada. To ya ce me? Kuna da yawan kafirce musu. Mata da yawa ba sa tsayawa su yi mazajen su biyayyar da ta kamata. To wannan abubuwan su suke ja mu su kai mu zuwa ga wuta. Sannan da tabarruj. Menene tabarruj din? Shine tabarruj shine mutum ya sa abin da ya ga dama. Shi hijabin na mutane, musamman matan Kanawa, miki ta wata ta ce matan Kanawa Allah ya musu arziki na ilimi. Da wuya ki shiga gidan mace a Kano ki ga bata haddace Qur'ani ba ko bata sauke shi ba, da wuya. Allah ya mana wannan baiwa, akwai Qur'ani, akwai karatu, amma me? Biyayya ga Allah ta wannan me a sa hijabin a suturce jiki tana yi wa matan Kano wahala. Za ki je garuruwa da yawa, in kika fita titunan su me za ki tarar? Mace za ki ganta da hijabin ta dai, hijabin nan za ki ganta da shi, amma in kika zo Kano, wallahi in dai a titi ne, sai kin ƙirga mata 100, da wuya ki samu mace biyar da hijabi a jikinta. Su dai sai dai su sa mayafin nan, wannan matacin kokon suna ƙaunar shi, na rasa menene a cikinsa. Gashi da shegen tsada, da za ki sai wannan mayafin da za ki siya da kuɗinsa sai ki sai hijabai biyar wallahi. Amma wai ta gwammace ta je ta siye shi. Kina tafe Allah yana tsine miki, mala'iku suna tsine miki, kina tafe kina ta ɗiban la'anta, amma lafiya ki kalau, hankalinki a kwance. Barantana ki ce gidan biki zaki je, la ilaha illallah. Ai shikenan zance ya ƙare. Idan kika je gidan biki, wallahi wata in kika ganta ba za ki ce ma tunda take ta karanta Bismillahir rahmanir rahim ba, wallahi. Saboda tsabaragen shigar da zaki ganta da ita, sai ki ga da ita da Victoria ba su da bambanci, ba su da bambanci da Victoria. Don Allah mi haƙuri, sa hijabin nan da muke ganin shi ba komai ba ne, umarni ne Allah. Allah subhanahu wataala da kanshi ya ce, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'zaini. Allah subhanahu wataala ya ce, ya kai annabi, ka gaya wa matanka da 'ya'yanka da matan muminai su lulluɓe jikinsu da jilbabi. Menene jilbabi? Malamai suka fassara shi shine wani abu da ya cika sharaɗi guda bakwai, shi ake kira jilbab, wanda a yanzu kusan ya zo kusa da wannan hijabin da muke sawa. Menene aka ce? Na farkon shi ya zama abu ne mai kauri, aka ce kuma ya zama abu ne da ya rufe jiki tun daga sama har ƙasa. Na biyu kenan, aka ce ya zama abin da baya ɗame jiki, baya nuna siffofin jikin mace. Na huɗu ko aka ce me? Ya zama ba shi da ƙyale-ƙyale a jikinsa, babu kwalliya, ba shi da kwalliya. Sannan kar ya zama shara-shara, sannan kar ya zama yana ɗaukan hankali idan an wuce. Wayannan abubuwan. To kuma me kuma wata illa ta biyu bayan hijabu ma, mace idan ta ɗauka ta saka shi, kuma matsalar ta biyu shine sai turare. Turare yanzu in dai zaki shiga a daidaita sahu da mace, wallahi ke da kika shiga yar wata mace, ke kanki wani turaren ma sai ki ji yana neman ya sa ki amai saboda yayi yawa. Ke da aka ce Allah fa manzala sallallahu alaihi wasallam fa matan sahabbai da mata a lokacin sa da suke fita sallah, ya ce dukkanin wacce ta san ta saka turare fa la tashhad ma'anal isha al akhira, kada ta sake ta kuskura ta zo masallaci sallar isha'i.
Idan kin san kin shiga gidanki, kin yi wa mijinki kwalliya, kin saka turare, to Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni me? Kar ki sake ki fito da wannan turaren aji. Saboda me? Duk turaren da kika saka, duk inda kika shifta, wani namiji ya ji wannan ƙarshen turaren, me ake rubuta miki? Ana rubuta miki zunubi ne na kwatankwacin zina. Don Allah, mata nawa ne ba su yi zina ba sun zama mazinata yanzu? Ba su da adadi. To duk abin da Allah subhanahu wataala ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, aka ce ga abin da zaki, ke kariya ne a kankin kanki. Ko da aka ce ki sa hijabin, sai me Allah ya ce? Ya ce zalika adna ayi urafna fala yuzaini. Wannan shi zai fi ba da kamancin a gane su, kar a cutar da su. Wallahi duk iskancin namiji, kika sa jikinki kika rufe, yana kallon ki, tsoro yake ji ya zo gurin ki ma ya ce miki ga wani abu na shashanci ko wani abu. Amma me babbar ƙofar da zaki nuna, ki ce ke kin fito baki da tarbiyya, gani na shirya, duk abin da mutum yake ji da shi daidai nake da shi a gurin rashin mutunci da lalacewa. Me ki fito baki suturta jikinki ba. Ko a ce wai idan kina sa hijabi ba za ki samu saurayi ba, ba wanda zai ce ina son ki, ko ba za ki auri ba, duk zancen banza ne. Su kansu mazan ko 'yan iskan ba sa son macen da take yawo take barin jikinta a waje. Ko shi ma in ya gama lalacewarsa, in yana neman ta auren ta gaske, ina zai je? Gurin mai hijabin zai lallaba, yana ganin a nan zai samu sakina. To ita rayuwar nan gabaki ɗaya mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya wanke mana zuciyoyinmu, dukkanin daudaddu da abubuwa na ƙazanta da suke zuciyoyinmu Allah ya yaye mana. Don babban abin da Allah zai maka, baiwa da Allah zai yi wa mutum mafi girma shine wankin zuciya. Idan zuciyarka ta wanku ta zama tas, to insha Allahu ana sa maka ran kana daga cikin ahlul janna insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya datar da mu gaba ɗaya, ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya, ya sa mu a cikin aljanna baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon bin hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba mu ikon yi wa kanmu tarbiyya da zuriyar mu gabaki ɗaya, ya kare mu da mu da zuriyar mu gabaki ɗaya daga wuta. Allah ya datar da mu, ya sa mu a cikin yantattun bayansa. Wassalamu.